Please, I beg you in the name of God, in the name of God, this matter is very, very important to not only us, but Nigerians that we represent. And we swear by Bible and Holy Quran that will represent the interests of the people. These people partially have spoken. The governors did not.
Tun bayan hawan Shugaba Bola Ahmed Tinubu shugabancin Najeriya, babu wani abu da ya gwara kan hukumomin Najeriya kamar wannan batu na batun sauya fasalin dokar haraji. Babban abin mamaki ma akan wannan abu shine babu batun jam'iyya. A'a, 'yan arewa ne kawai daga kowace jam'iyya umuman suke adawa da wannan sauya fasalin doka babu dare babu rana. Nan ma da kuke gani, Sanata Ndume ne, kuma ɗan APC ne, yake ta murza gashin baki a Majalisar Sanatocin Najeriya a shekaran jiya akan wannan batun doka, yanda har wani nuna yatsa yake wa shugabannin majalisar. Ndumen ya yi jan ido ya ce ba fa za ta saɓu ba, domin su suna kare ra'ayoyin waɗanda suke wakilta ne, kuma ba su yarda da sauya fasalin wannan doka ta haraji ba.
Now rule me out of order.
Okay, thank you very much. We're giving you a chance to speak.
Tun farko dai gwamnonin Arewa sun yi zama sun nuna adawa da wannan sauya fasalin doka. Sarakuna daga Arewa, sanatoci daga Arewa, gaba ɗayansu sun nuna adawa da wannan doka. Mai ɗungurungun kwamitin tattalin arziki na shugaban ƙasa, wacce take ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa, ita ma ta ba da shawari wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan ya janye kan batun sauya fasalin wannan doka ta haraji. Amma shugaba Tinubun ko a jikinsa wai an tsakuri kakkausa. A yanzu haka ma maganar nan da muke yi, wannan doka ya wuce karatu na biyu a majalisar Najeriya. Shugabannin majalisun biyu na tarayya da kuma na dattawa, dama an riga an sani kyanwar lami ne, ko ya ƙushi ba sa yi ballantana farauta. Ma'ana dai duk abin da Tinubu yake so to tabbas sai sun aiwatar da shi. Idan ya ce a risa, sai su ce mun daɗa risawa. Baya ga haka, fadar shugaban ƙasar a yanzu haka tana nan tana lallaɓawa ta bayan fage domin gamsar da 'yan majalisar kan su amince kan wannan ƙuduri na shugaba Tinubu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kuma kun sani fadar shugaban ƙasar za ta yi duk abin da za ta yi domin ta tabbatar da cewa ta lallaɓa waɗannan 'yan majalisa. Idan ta haɗa da ta ba su na goro ma, ba wani abin mamaki a ciki. Su ma gwamnoni daga arewacin Najeriya, wasu rahotanni yana nuna cewa suna nan suna matsa lamba wa sanatoci da kuma 'yan majalisun wakilai da suka fito daga jihohinsu. Wasu rahotannin suna nuna cewa wasu gwamnonin ma har barazana suke yi wa waɗannan sanatoci da waɗannan 'yan majalisar 'yan wakilai na tarayya kan cewa idan suka kuskura suka amince da wannan doka, to tabbas za su rasa tikitin su na komawa majalisa.
Enormous instantaneous.
Kowane gwamna idan ya tashi zai yi magana akan wannan batu daga arewa, da ka ji babu sassauci akan wannan batu. Da ya tashi zai yi magana akan wannan batu, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce manufar wannan doka fa kawai shi ne a ci gaba da azurta jihar Legas. Ya ce su kuwa jihohin arewacin Najeriya za su ci gaba da zama cikin ukubar rashin tattalin arziki. Kai, ba ma iya jihohin arewa ba, har da wasu jihohi daga kudancin Najeriya.
Mun yi tir da wannan dokan da aka kai a National Assembly. Zai kawo koma baya ma kasan arewa. Ba arewa kadai ba ma, South East su ma za su samu problem da South South. South West din ma, har da su Oyo, su Osun, su Ekiti, Ondo, duk za su samu problem.
Kuna ganin cewar kamar riba ce kawai ga Legas.
Lagos. So don saboda aka mu a ganin mu haka. Su kuma suna gaya mana wai cewa wannan abin zai kawo koma baya ga Lagos. To mu muka ce, ah, inda haka ne, ba ma so Lagos ya yi baya. Ya kamata a bar yadda muke yanzu. Wannan ba adawa ba ne. Wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe arewa gaba ɗaya. Don saboda haka mun kira kowa da kowa da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya zanna ya duba wannan abin. Don saboda arewa, in ka zuba board nashi, kashi 60 aka bashi a arewa. Ya daina jin maganar wayansu mutane cewa fa mutanen arewa ba sa son shi. A'a, in an yi mana abin da muke so, shikenan. Mu abin da muke so yanzu, maganan wannan tax wannan kar a yi.
Ku kuna tunani kamar ku gwamnonin Arewa haka za ku kira sanatoci da 'yan majalisar wakilai na arewacin Najeriya ku zauna tare ku nuna musu cewar wannan abu ba za ku yarda da shi ba?
Za mu zanna tare, kuma mun riga mun yi magana.
Amma mu abin da muke so, me ya sa ana hanzari? Akwai petroleum bill wannan da aka kawo, ya kai kamar shekara 20 yana National Assembly kafin aka zantar da shi. To wannan abin an kawo shi cikin kwana 5, 6, sati ɗaya, ana so a tabbatar cewa an sa doka wannan. Mu kuma muna ce a yi hankali, a duba, tabbatar cewa wannan abun ko mu ba ma nan, yara mu za su amfana. Fitinan da muke ciki tukuna, mu a ganin mu kuma wannan bill ɗin ya wuce, ko salary ba za mu ya mu biya ba. Ko an biya yanzu, muna gani shekara ɗaya zai zama masifa.
Wato kuna ganin kamar cewar wannan ƙudurin dokar za ta jawo yunwa da talauci da kuma baya a arewa?
Har da security zai kawo mana. Su kuma suna ce ba haka ba, amma mu kuma muka ce a tunda abin da mu muka ce ba maso, Lagos ya ce shi ma abin zai mai da shi baya. To inda haka ne, me ya dame su? Su yi haƙuri mana, su bari National Assembly members na Arewa, House of Rep da na House of Assembly, ba Arewa kadai ba ma, wato South East da kuma South South ko South West din ma akwai wanda ba sa so. Wannan abin bai nuna cewa muna adawa da gwamnati ba. Wannan abin ra'ayin mu ne, kuma zai mai da mu baya yadda muka gani. Kuma na kira duk mutanen House of Rep da Senator, kar su yi tafiya, su zana daram, kuma kar kowa ya sayar da mu, a yi hankali. Kar kowa ya zai ce muku wai a'a, shugaban kasa ya faɗa haka haka. A'a, ba haka ba ne. Wannan siyasa ne, mun yi shi, mun jefa mishi kuri'a, ba mu ce wani abu ba. Amma aka dawo wannan abun, wannan matsala na tax, wannan muka ce wannan abun ba zai fi mu ba, kara karɓa wani abu.
Kana ganin cewar watakila idan aka ba 'yan majalisa watakila toshiyar baki, za su iya yin abin da ba kwa tunani?
To abin da dai yake tafiya, ana maganganu, amma dai ba mu da tabbas. Amma ka san muna cikin Najeriya ne. Ni dai abin da nake fada, kowa ya mai da hankali ga kasanci. Akwai yaranka, akwai jikokinka, akwai yan uwanka da suna kauyenku da state naka. A mai da hankali, duk abin da in an sa hannu zai kawo koma baya ba ga arewa, koma baya ga wani jiha, mu ba za mu so ba. Kuma amma muna so mu sake jaddada ma shugaban kasa, mutanen arewa sun same ka, don saboda haka wannan abin da muna kukan nan, ka duba shi ga idon rahama, a tabbatar cewa duk abin da ana yi ba zai kawo mana koma baya ba.
To menene laifin Tinubu in yayi haka, tunda dama ai da arziki a garin wasu gara a garinku, a garinku ma a gidanku, a gidanku ma naka. Su namun da suka yi a baya, me yasa ba su fifita yankin namu da irin waɗannan manufofi za su haɓaka tattalin arzikin yankin namu ba? Turnuku ya kai turnuku akan wannan batu, har ta sa a jiya Majalisar Wakilan Najeriya ta yi wata zama keɓantacciya ta sirri kan yadda za a yi a shawo kan wannan batu. Amma kun san me? Haka aka tashi baran-baran, ba samun fahimtar juna ba, kamar yadda wannan ɗan majalisar wakilan daga jihar Borno ya bayyana.
Fi sabilillahi, an kawo, suka ce mu yi executive session, aka kira mu, aka ce gashi gashi, suka yi ta bayani. Allah ya sa mutanen mu kowane akwai caucus leaders from North East, North Central, North West and South South and South East. Duk leaders sun tashi sun ce wannan maganan bai taso ba. Mutanen mu ba sa da wannan ba lokacin shi ba ne. Har wanda yake representing na North Central ya ce kamar petroleum bill sai da aka yi shekara 12 aka yi. To yaya za a yi yau wannan ko a zo kwana ɗaya ku ce za aka ce ba zai yiwu ba. North East ma the same thing. North Central duk sun ce ba zai yiwu ba. Even South East suka ce su ma ba su yadda ba.
Akwai zargin cewar kamar shugabannin majalisa suke goyon bayan wannan abu.
Eh, ko sun goya ma, an nuna musu cewa jama'a ba su bi bayan su ba. Saboda har aka yi magana, in sun ci gaba sai da a cire su akan wannan abu. Amma mutane ba za su yi ba. Shine suka ce a tafi hutu, muka dawo hutu sai suka ce sun bi yadda da maganar mutanen mu, za a sake consultation. Amma mun riga mun categorically mun ce musu duk zones nan sun ce wannan abun ba yanzu ba lokacin shi. In suna so su je su ci gaba, ba za a yi yanzu ba. Abin da yake gaban mu ya ishe mu. Mutanen mu, jama'an mu sun tura mu mu ke su, ba za mu wuce maganar mutanen mu ba.
Waɗansu lokuta ku 'yan majalisa za a ga kuna ɓaɓatu, kuna cewa abu ba kwa so, ba za ku yadda ba, amma da an ɗan yi abin da ake zargin cewar ɓangaren shugaban ƙasa sun ɗan ba da na goro, sai ka ga kun koma canza magana.
Wannan fi sabilillahi kasa akwai wannan zargin, amma yadda na ga mutane yau nan, wala ko me aka ba su ba, saboda jama'an suke gani ba kuɗi ba ne, kuɗi ba daraja, amma jama'an ka da ka san ka bar su suna wahala ko suna wani, a yanzu nan a ce a ƙara maka wani maganar tax ko wani ba bai taso ba. Mu ya jama'a mu ai an musu magana, an ce musu ga insecurity, ga me me me, ga poverty alibe, ga abu da yawa babu. A yanzu ba lokacin shi ba ne. Ya za a kawo security a gyara komai tukuna? A yanzu su in wani region sun ce su da okay, mu we are not okay, sai mun gama.
Waɗansu na cewa yaƙi akan wannan ƙudurin doka na haraji ɗin nan kamar yadda aka yaƙi third term ne, wato wa'adi na uku na Obasanjo. Kai ma kana kallon shi haka?
Wallahi sosai, kamar haka ne. In ba mu kashe wani wato ba mu magana ba, ba mu koma gidajen mu ba. Jama'a kowa ba san wani abu shine jama'a shine sa mutane duk suka zuciya da kuɗin su da komai su, ba wanda ya kula su. An ce ba wani magana, yaya za a yi a kashe wani abu, magana ya kare.
Shi ma Ali Ndume ya ce fa sai inda ƙarfinsu ya ƙare akan wannan batu.
Ma za a tinkari magana haraji, sai dai a ce an ɗauke haraji don halin da 'yan kasa suke ciki. Sai in an lokacin da an farfado da tattalin arzikin kasa. Akwai ƙasashe wanda masu tashi kamar America, zan baka example. Donald Trump ya ce in ana rantsar da shi za a saukar da haraji. Ghana su ma sun saukar da haraji na VAT daga kashi 17 zuwa kashi 3. Talakawanmu ba sa goyon wannan dokan, to don ni zan goyi bayan dokan? Yanzu kamar MTN, headquarter nasu yana Lagos, bankokin nan da yawa headquarter nasu yana Lagos. Duk abun da suka yi ko za su yi na wanda ya shafi biyan haraji da ake tattarawa, in an tattara za a ba inda kamfanin take. Jihohi kusan huɗu ne kawai a Lagos, Ogun, Rivers da naga kuma da analysis da muka yi na da Oyo. Mu dai muna tabbatar ma 'yan Najeriya, musamman ma 'yan Arewa, cewa muna dai zaune, ba za mu bar a cutar da su. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu 'yan majalisa akan mu tsaya akan abin da jama'a mu suke so.